Ka sa kuɗi ka sai waya ta kimanin 200,000, 300,000, amma har yanzu baka san ya za a yi ka amfana da wannan wayar ba, ko kuma ka nemi kuɗi da ita, ko kuma ka koyi wani abu da zai amfane ka. Har yanzu ina mamaki daga kan iPhone users ɗin da kuma Android users ɗin, kun ƙi mai da hankali akan abin da ya shafi fasahar artificial intelligence, ma'ana AI. To saboda haka yana da kyau a ce ku koya. Sannan kuma akwai wani kuskure da mutane suke yi. Shi fa ilimin AI, ko kuma in ce artificial intelligence, ba fa search engine ba ne, ba fa kamar Google ba ne ba. Shi koya maka abu yake yi dalla-dalla. Ina so in baku misali akan yadda wannan ilimi na artificial intelligence yake aiki a aikace. Ku biyo mu a wannan bidiyo, zan nuna muku yadda yake aiki a aikace. Na gaya muku a baya, yana tunani ne kamar yadda mutum yake tunani. Yadda zaka tambayi mutum ya baka amsa akan wasu al'amura, shi ma haka zaka tambaye shi ya baka amsa. Yanzu mu je in nuna muku yadda wannan ilimin artificial intelligence ɗin yake aiki. Kamar yadda na gaya muku a baya, yana tunani ne kamar yadda mutum yake tunani. So bari mu je kai tsaye yanzu ku ga yadda fasahar AI take aiki da kuma yadda za ta amfane ku a harkokin kasuwancinku. Bara mu shiga Chrome kamar yadda kuke gani. Zan ɗan nuna muku bambanci ne tsakanin Google da kuma AI, ma'ana artificial intelligence. Misali, kun ga nan Google ne ko? To bara mu danna mu ga, bara mu rubuta mai ɗan wasu bayanai. Abin da na rubuta a jikin wannan bayanan shine ina so na fara business ɗin POS a Najeriya, ina da jarin ₦100,000, ba ni shawara ya zan yi, kuma ki tsara min yadda zan dinga gane riba cikin sauƙi. Yadda na ga wasu suke yi shine idan za a cire wa mutum ₦1,000, za a baka cajin ₦50. So ba ni shawara akan yadda zan na yi kuma ina samun customers da yawa. Ki bani dabarun kasuwanci saboda akwai masu yin POS a unguwarmu da yawa. Ina fata kun fahimta. To na rubuta wannan bayanan, zan tura wa Google, gashi nan. Kun ga shi Google in ya tashi ga abin da zai bani, zai bani wasu bayanai da wasu link da sauransu. Ba zai koya min kai tsaye ba ko kuma ya ce in kalli bidiyo da sauransu, duk ba wani bayani cikakke dai, gashi nan. To amma kuma idan artificial intelligence ne, mu je ku gani. Za mu yi amfani da ChatGPT, gashi nan za mu shiga, wanda wasu suna yawan tambaya ta wai ChatGPT AI ne ko kuma a'a, ya abin yake. In kuna bibiyan mu a shafin mu na YouTube mai suna Sharifa Tech, duk ina bayani dalla-dalla yadda za ku gane komai. To yanzu kai tsaye za mu shiga ChatGPT ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan shi ma AI ne, gashi nan za mu shiga. Idan muka shiga zai kawo mu kamar haka. To sai mu danna inda aka sa "Ask ChatGPT", sai mu danna. Dama already mun yi bayanan mu, wancan bayanan da na yi shine dai gashi nan, na cewa ina da ₦100,000, ina Najeriya, ina so in fara business ɗin POS, ki tsara min yadda zan dinga cin riba, suna karɓar ₦50 a matsayin caji idan za a ciri 1,000, sannan kuma akwai masu POS a unguwarmu da yawa, ki bani shawarwari da dabarun kasuwanci, ya abin zai kasance. To bara mu tura ku gani. Na gaya muku shi wannan ChatGPT ɗin yana tunani ne kamar yadda mutane suke tunani. To saboda haka za mu ga wane irin shawarwari zai bayar. To kun ga yana magana cewa idan kana da jarin 100,000 za ka iya fara POS, amma dole ka yi amfani da jarin cikin hikima saboda yawan masu POS a unguwarku yana nufin dole ka bambanta da kan, ma'ana dole ka bambanta, kai ka bambanta da su kenan. Yadda za ka raba jarin shine: plot kuɗin aiki 80,000, kuɗin rajista da POS mashin 10,000 zuwa 15,000, ya danganta da kamfanin. Kun ga yadda yake bada bayani ko dalla-dalla yadda za ka sani shi POS ɗin ma ashe ba wai kyauta ake bayarwa ba, sai ka je kamfanin ka karɓa da sauransu. Kun ga duk yana ma bayani. Tebur, kujera ko rumfa, kun gani, 5,000 zuwa 10,000. Wannan fa gaya ma yadda yake, yadda za ka yi komai yake yi. Kuna fa gani fa. Ka ga gashi nan. Ka tabbatar mafi yawan kuɗin suna cikin plot saboda shine jigon kasuwanci. Kuna fa gani yadda za ka lissafa riba, gashi nan yana gaya maka. Idan kana cajin cire 2,000 da a matsayin cajin ₦50, cire 5,000 a matsayin cajin ₦100, cire 10,000 a matsayin cajin 200, idan ka yi mutane 20, kuna fa gani dai. Gashi nan komai da komai bayanin dalla-dalla, ba sai na tsaya ina karanta muku ba. Za ka tsaya ka bi ka karanta ka gani, kun ga gashi nan. Ga kuma yadda za ka samu customers da yawa. Gashi nan duk bayanin kuna gani fa. Komai kun ga wannan fa ba sai fa ka tsaya kana tambayar fa wani mai POS a unguwarku ba, babu ruwanka. Kun gani gashi nan da maka kuma ka dinga sayar da airtime da data. Gashi nan fa biyan NEPA bill da TV subscription. Kaga duk in baka san ana yin wannan da POS ba, duk gashi nan yana ma bayani. Tsarin charges da zai ja hankalin mutane misali, kun gani duk fa gashi nan. Yana ƙara bambanta ka da sauran mutanen unguwa, yana ƙara lissafa maka babbar shawara, gashi nan kuna gani duk bayanan fa da yake baka. So yanzu bara in tambaye shi, kun gani gashi nan bayan ya gama bani shawarwari da bayanai da sauransu. Wannan ka gani zan tsaya in karanta kayana in fahimta, shikenan in riƙe, na samu ilimi.
Sai kuma na ce masa tsara min flyer ta cewa ina POS, sunan kamfani Sharu Global. Bari ku gani. Bro, kun ga fa yadda fa yake aiki, kun ga fa. Sharu Global gashi nan har da logo Sharu Global POS Payment Services. Kun ga cash withdraw, transfer money, airtime recharge. Kun ga fa gashi ya mun flyer fa ta tallafa. Yanzu zan iya ɗaukan wannan in sa ta a status, shikenan na fara talla. Lambar waya gashi nan, zan iya cewa a ya canza min lambar waya ko kuma ya canza min address. Duk ya gyaggyara min gashi nan. Kun ga fa yadda ChatGPT ko kuma in ce artificial intelligence yake fa aiki. To wannan fa kaɗan ne, idan ka iya ilimin zai ma fa sama da haka. Wannan kun ga flyer ce, zan iya ce mai kuma ya tsara min wannan a matsayin banner ta gaban shago kuma ya tsara min. Bari ku gani. Kun ga gashi nan kuma yanzu na ƙara ba shi bayani, na ce mai tsara min banner kuma ta gaban shago, size ɗinta 5 by 5 feet. Wannan fa kuna ganin fa ba gurin wanda na je fa yake ya ban shawara. Ni da ChatGPT muke maganar mu kuma yake tsara mun. Yanzu bari ku gani. Ga yadda ya tsara min banner nan, ga ta nan. Zan iya ɗaukar wannan banner in yanke ta, in cropping ɗinta, in je in ba wa masu printing ɗin banner su yi min printing ɗinta kuma in kafe a gaban shagona. Ga size nan 5 by 5 feet, yana fa yin sama da irin waɗannan abubuwan. Idan ka koya za ka iya manipulating ɗinsa ka yi duk abin da kake so ba tare da ka je gurin kowa ba ko kuma ka nemi shawarar kowa. Saboda haka a kula a kiyaye. Wanda suke so su koyi wannan ilimi, na gaya muku su dinga duba shafina da ke YouTube mai suna Sharifawa Tech a YouTube. Su mana subscribing, mun gode.